Jama'a masu bin mu a shafukanmu na sada zumunta, mun samu tattaunawa tare da Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah dangane da zaunawa da suka yi kashi daban-daban da tawagar Bello Turji da sauran masu garkuwa da mutane a yankin jihar Zamfara. Mun tattauna, ya yi mana bayani dangane da wannan zamar, ga kuma abin da yake ce mana.
Musa Yusuf Asadus Sunnah, barka da warhaka.
A barka dai dan uwa, ina maka fatan tashi lafiya da kuma wuni lafiya.
To madalla, muna godiya malam. Na ce akwai a bidiyoyin ka da ke ta karaɗe kafafen sada zumunta na zamani akan maganar sulhu da 'yan ta'adda, wanda haka ke bayyana cewa gashi ka je kun zauna da Bello Turji da sauransu har ba su ɗaya ba. Ya gaskiya al'amarin yake?
Wannan da gaske ne. Cikin watan da ya gabata kusan sau uku muna zuwa.
Na'am.
Muka samu shi Bello Turji.
Na'am.
Wannan da gaske ne, na amsa maka tambayar ka ta farko.
To.
Da gaske ne gaskiya. Kuma da muka je wannan zaman ba Bello Turji kaɗai muka zauna da shi ba.
Na'am.
Kusan dukkan waɗanda suke kwamandojin rigima a wannan area, da shi Turji da Black da Kanawa da ɗan Bakwalo da Malam Ila.
Na'am.
Duka a wannan zaman da muka yi sun halarci zaman.
Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, a zaman da kuka yi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, me kuka fahimta na abin da yake ta'azzara wannan matsala na ɗauke mutane?
To, ita wannan matsala ta bandit ɗin tana da tarihin fara ta kamar yadda kowa ya sani.
Na'am.
Ka gane? Yan bindigan nan sai an fahimci cewa sun kasu kaso gida biyu.
To.
Asali akwai barayi waɗanda dama harkar su sata shanun mutane, sai wannan harkar ta zo sai suka samu makamai, sai suka buɗe sana'a. Sannan akwai waɗanda kuma provoking ɗin su aka yi.
To an tunzura
Ma'ana wani an tirsasa su, wani yanayi ne ya faru.
Na'am.
Da wa'ancan suka fara waccan ɓannar.
Na'am.
Sai kuma aka hukunta duk wani wanda yake da alaƙa da kabilar Fulani cewa shi ma ɓarawo ne, in an gan shi hukuncinsa kisa.
Na'am.
To wannan abin sai ya buɗe wannan ɓannar, wanda ma bai kamata ya ɗauki makamin ba sai ya ɗauki makamin waɗanda su ne suka kai kusan kaso 85 a cikinsu. So shi wannan kwamiti namu na sulhu, kafin ya ji su dama mutanen Shinkafi sun taɓa yunƙurin yin sulhu tsakanin su da Turji ɗin, babu gwamnati a tsakiya.
Na'am.
Sanda abu ya ta'azzara sai suke ganin kai, Turjin nan fa sun san shi ya san su, sun san iyayen shi ya san iyayen shi, me yasa ba za su zo su zauna da shi ba?
Na'am.
Suka zo suka zauna da shi. A wancan sulhun da aka yi sai da aka ɗauki kusan shekara 2 yankin na zaune lafiya.
Na'am.
So wancan sulhun da aka yi waccan shekarar da ta wuce, damuna kenan. Sai wannan sulhun ya ba su suka samu yin noma kusan a ariyar Zamfara. A shekarar da ta wuce babu ariyar da aka yi noma mafi yawa irin yankin Shinkafi inda shi Turji yake.
Na'am.
To da aka samu matsala daga baya, sulhun ya samu matsala, to sai suka sake yunkurawa suna ganin su dai da matsalar nan ta shafa har yanzu babu mafita gare su in ba a koma wancan matakin ba. So kafin a je wajen Turji, mutane sun manta ne cewa jihar Kaduna nan muka fara gwada waɗannan hanyoyin, wanda kai da kake zaune a jihar Kaduna hanyoyin da muka bi.
Na'am.
Idan sharri muka kawo ma al'umma, mutumin da ke rayuwa a jihar Kaduna shi zai ba da labari sharri muka kawo.
Haka.
In ko alkhairi muka kawo ma al'ummar jihar Kaduna, to kaga ya kamata daga nan ya kamata a fahimci dukkan inda muka bulla a gane cewa alkhairi muka je wa al'umma da shi, ba sharri muka je mata da shi ba.
Na'am.
Kai ɗan jihar Kaduna ne, ka san yadda wasu location suke a jihar Kaduna.
Na'am.
Da duk abin da za a ajiye na makami ta fuskar jami'an tsaro an ajiye, amma hanyoyin ba sa biyuwa sai da muka ɗauki wannan matakin. Wanda area mafi haɗari a jihar Kaduna ita ce area Birnin Gwari, wanda daga Disamba da muka fara yanzu Birnin Gwari ta koma 0% a harkar kidnapping.
Haka.
So daga nan ku 'yan jihar Kaduna za ku yi awo, ku da kuke zaune a cikin ta, ku gane cewa wannan matakin da aka ɗauka a nan jihar tsakanin mutane da Allah alkhairi aka zo wa mutane da shi ko sharri aka zo musu da shi.
Haka.
Wannan sai ya sa da su mutanen suka nema shi wannan kwamitin ya yunƙura cewa to bara dai a sake zama da shi. Bambanci tsakanin sulhun da ake yi a da da yanzu. Shi wannan na yanzu gwamnatin tarayya tana da gudunmawa ko kuma goyon baya cewa a je a yi duk hanyar da za a bi inda za a samu zaman lafiya. Sawa'un yaƙi ne ko tattaunawa ne, to tana goyon ba. Saboda haka da malamai suka Fahimci wannan idea suka kawo ta, kuma sai suka karɓa. Kuma kakkamanta a baya wanda ya fara wannan tunanin cewa hanyar da za a bi don a magance matsalar nan a amfani da addini, Allah ya saka masa da alkhairi, shine Dr. Ahmad Gumi. Daga kansa ne muka fahimci ashe za a iya zuwa a ga mutanen nan a tattauna da su. Wannan shine bambanci na yanzu wajen tattaunawa da su. Gwamnatin tarayya ta yadda in ma hanyar yaƙi ko wannan hanyar ta a tattauna don a zauna lafiya, duk hanyar da zai ba da zaman lafiya tana goyon bayan a bi ta don al'umma ta zauna lafiya. So ƙarƙashin wannan tsarin ne muka tafi, aka je aka zauna. Saboda haka muna wa jami'an tsaro godiya ƙwarai. Saboda babu wani abu da muke yin sa illegal. Wato ba bisa doka ba. Gwamnati tana sane da abin da ake yi, kuma tana goyon bayan abin da ake, matuƙar wannan abin zai sa 'yan ƙasa su zauna a lafiya. Kuma in na ce jami'an tsaro, dukkan kowane ɓangare yana ba da tashi gudunmuwar don a samu al'umma ta zauna lafiya. So tabbas wannan shine abin da ya bayi wannan kwamiti ya je ya zauna da shi Bello Turji.
Don madalla, tambayar ita ce, ina ga waɗanda suke ce to ai su maganar ya za a je a yi sulhu da waɗanda sun kashe musu ƴan uwa, sun tarwatsa mutane, sun bar inda suke sun koma waɗansu wurare. A addinance menene alfanun a tattauna a samu zaman lafiya, waɗancan da suke ganin an musu ba daidai ba su ma su fahimta?
Abin da ke faruwa, Malam Rayyanu, ita ɓannan nan ɓangarori duka guda biyu ta faru. Sun kashe mutane, an kashe musu mutane. Yanzu bari baka misali, kana ɗan jarida, ka je ka bincika. Yanzu garin Tsafa da ke hanyar Zamfara. Ko ka san cewa, Malam Rayyanu, yanzu a garin Tsafa kaka babu Bafulatani mai rayuwa a cikin garin?
Duka.
Duka. To, ai na faɗa ma 'yan jaridu nace su je su bincika. Rayanu, ko ka san cewa yanzu Bafulatani ko ba ɗan yankin ba ne, idan ba dan da mai girma gwamna ya ɗauki mataki ba, ko hanya ta biyo da kai aka tsaye da kai Safa, sai sun yanka ka.
A a a.
Kwanan nan akwai wani ɗalibi da ya fito daga jihar Gombe, Sakkwata zai je. Mai mota kawai ya tsaya za a yi ɗan yi uzuri, ana ganin shi saboda Bafulatani ne, har da ID card ɗinsa ya ciro, ya ce shi fa ɗalibi ne daga Gombe yake, shi ba ma a nan area yake ba, Sakkwata zai je. Amma da ID card ɗin da komai bai hana aka yanka shi ba a garin Tsafe.
Subhanallah.
Wannan maganar da nake faɗa maka ɗauka kake za ka sa a kafafen yaɗa labarai. Jami'an tsaro sun san da wannan maganar da nake faɗa. So in ana so a tsaye da ɓannar, kamata ya yi duka ɓangarorin an yi wa juna ba daidai ba, a ja layi, a yafi juna, a haƙura, a ci gaba, a dawo a gina sabuwar rayuwa irin yadda ake zaune lafiya da. Ka fahimce ni? So tambayar da wasu ke yi cewa mutanen nan ai ba su da amana, ɗai kenan. Sannan na biyu, suna kallon girman laifin da suka yi. Ni kuma amsar da nake ba mutane, duk duniya babu wanda yake warware alƙawari, bai cika alƙawari kamar ba Yahudi. Da shaidar Allah, Allah ya ce mana alladina yanquduna ahadahum fi kulli marratin, wanda duk sanda kai alƙawari da su sai sun warware, hum la yattaquna, Allah ya ce ba sa jin tsoron Allah. Sannan in ka kalli kashe mutum da ma'anan ta'addanci ne, to ni ban san wani ta'addanci a doron ƙasa ba a duniya kamar a kama annabin Allah a kashe. Amma tare da haka waɗanda suke waɗannan kuma suke warware alƙawarin nan, Allah ya ce wa annabi wa in janahu lis-salmi, idan suka karkato suka ce ayi sulhu, a zo a zauna lafiya, Allah ya ce wa annabi fajna alaha, kai ma ka karkata zuwa ga sulhun, sannan wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah. Ban sani ba masu kallon suna warware alƙawari da 'yan ta'adda ne, warware alƙawarin su ya kai Yahudawa da shaidar Qur'ani in ma suna yi, sannan ta'addancin su ya kai ta'addancin Bayahude da ke kama annabin Allah ya kashe. Amma shin musulunci ya hana a yi sulhu da su ko ya yarda a yi sulhu da su? Ita ce amsar da nake so masu karatu su bani amsa. Na fahimta?
Wani alfanu kuka fahimta a tattaunawa nan da kuka je aka yi na magana kawo sulhu?
To alhamdulillah, natijar da aka samu da muka je aka zauna da shi mahaifarsa can Fakai da muka je. Na farko dai yanzu damana ne, ruwa ya kawo. Mafi yawancin mutanen Shinkafi ko da yawan su rafi ne ya shiga tsakanin inda yake, sai sun tsallaka rafin a can gonakinsu suke. So zuwa gurin in ka tsallaka ruwan ko a mashin ba abu ba ne mai sauƙi, ba wata mota da za ta shiga maka wannan gurin. So mun je an zauna da shi.
Mun yi nasiha a matsayinmu na malamai a wajen gare su. Har da mutanen gari, har da limamin garin yana wajen aka yi wannan zaman da shi. Natijar da aka samu, na farko dai sun yarda cewa a yi sulhun a zauna lafiya. Saboda haka sai muka nemi cewa wace shaida za a bayar cewa da gaske sun yarda lokaci ya yi suna so a zauna lafiya. To a zuwan da muka yi na ɗaya da na biyu da na uku, duka sun ba da wasu makamai a matsayin witness, sun yadda suna so a zauna lafiya. Kaji na ɗaya.
To sun aje kenan?
A ba sun ajiye ba, sun ba da wasu makamai. Abinda mutane ba sa fahimta. Akwai bambanci tsakanin ajiye makami da ba da makami a matsayin shaidar yanzu cewa ga wannan na yadda lokaci ya ina so a zauna lafiya. Yanzu Allah ba yana da iko ba rana ɗaya ya haramta wa mutane shan giya ya ce a daina?
Kwarai.
Amma me yasa Allah a Makka shekara 13 bai taɓa cewa kar a sha ba? A Madina da aka zo sai da Allah ya ɗauki mataki uku kafin ya ce a bari. Saboda ka fahimci akwai ɓannar da in mutum ya zama addicted a kanta. In kana so ka hana shi ita, sai ka bi shi mataki bayan mataki.
Haka.
To yanzu abin da ya dame mu, amma samu tsagaita wuta, damuna ta zo, mutane kowa ya koma ya gona ya harkokinsa. Su kuma su shigo cikin gari su zo su yi nasa harkar. Sai ka yi wannan tsagaita wutan, ceasefire ne. Su sun fahimci muhimmancin zaman lafiyan a yanzu. Su shigo gari su yi mu'amala da mutane, mutane su shiga daji su yi mu'amala da su yadda ake yi da. To shi zai baka damar sai ka tsaya mataki na gaba. Amma in ka tafi neman duka lokaci ɗaya, to za a rasa kuma duka. Ka fahimce ni?
Eh.
To a ƙarƙashin wannan suka ba da wasu makamai a matsayin witness cewa shaida sun yadda suna so a zauna lafiya. Sannan na biyu, suka yadda cewa dukkan inda suke da iko, kamar yadda na ce maka akwai waɗannan ɓangarorin da suka halarci zaman, akwai shi kansa Turji da kuma Black da Kanawa da ɗan Bakwalo da Malam Kila. Wanda nan take aka ba da umarni duk area da suke da iko za a bar kowane manomi ya shigo ya noma lafiya lau, ba za a taɓa shi ba. Sannan abu na uku, wannan zaman shi ya ba mu damar muka iya karɓo mutum 33 a hannunsa a matsayin duka wannan condition ne da aka sa sun yadda za su bi don a zauna lafiya. To sai ka auna ka gani da mu da muka je muka samar wa da mutane mafita. Ciki har da jami'an tsaro maimakon su kashi a kashi don tun da rigima ce abin da zai faru. Sannan har da jama'ar gari da da ba su da kwanciyar hankali, mutum ya tafi gona yanzu yana da kwanciyar hankali. Sannan mutanen da muka same cikin wani yanayi ba su kenan ba, da izinin Allah za a karɓo duka raguwar mutanen da ke hannunsu. Sannan wannan zaman ba wai Turji kaɗai ya shafa ma, a dukkan 'yan bindigan da suka yadda za a yi sulhu za a zauna lafiya, da izinin Allah za a zauna da su. Wannan dalili ne ma yasa mutane suka san wannan aikin da muka yanzu. Ai na jihar Kaduna har muka aka kai inda aka kai, ba kowa ya san wani matakai muka bi ba aka samu abin da aka samu. So wannan su ne kaɗan daga cikin sakamakon da aka samu bayan an yi wannan zaman. Kuma alhamdulillah daga sanda muka je aka yi wannan zaman har zuwa yanzu da kake fira da ni, wani abu a yankin bai sake faruwa ba, ko su kai hari ko a kai musu hari.
To, malam, a ƙarshe saboda yanayin lokaci, ina masu cewa anya sun Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ba kwangila suka karɓo ba kuwa kawai?
To ai ita Najeriya in ka buɗe yanzu za ka yi karatu, kai da kake ɗan jarida mabiyin Facebook. Qala Allahu qala rasuluhu za ka ce daga muqaddima kafin ka fara karatu wani zai fara zagi.
To.
In ɗan dariƙa ne zai yi karatu a ce ya karɓo kwangila daga Morocco. In ɗan izala ne zai karatu shi ma a ce ya karɓo kwangila daga Saudiya. Ba haka ake ta tuhume-tuhume ba? Eh?
Haka.
To, alhamdulillah tunda jami'an tsaro da gwamnati sun fahimci muhimmancin abin da muke yi, ba cin amanar ƙasa ake yi ba, ci gaba ake kawo mata. Su ma waɗanda ba su gane ba, ba su fahimta ba, in Allah da za su fahimta, amma na san wanda mamarsa ko ƴarsa ko ɗansa ko babansa ke hannu. Idan aka ce a zo a yi sulhu a karɓo su, na san zai yarda. Duk wanda kaga yana a jinsin abin nan, saboda matsalar ba shi yake cikin ta ba. Shi yasa kake ganin yake ɗaukar mataki aka san abin da muke ɗauka.
To, muna godiya malam.
To na gode, Allah saka da alheri.
Kuma Allah muna godiya, Allah saka da alheri.
Na gode.
To madalla, wannan shi ne takaitaccen bayani dangane da irin zaman sulhu da kuma amincewa da masu garkuwa da mutane, wato 'yan ta'adda suka yi a can jihar Zamfara da su Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Da wanda muke cewa sai a ci gaba da bin mu a shafukanmu na sada zumunta Akwai Facebook, akwai Instagram, akwai Twitter, akwai YouTube da kuma TikTok. Sunana Rayyan Musa Lere, nake cewa mu zama lafiya.